والصلاة والسلام على من نزل إليه روح الأمين بكلام رب العالمين وعلى آله المطهرين وصحبه المكرمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisa mai albarka ta Sheikh Abdullah Mahmud Adam don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya aya ta ƙarshe ta cikin wannan sura mai albarka, Suratul Fath. A yau 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan uku, shekara ta 2026. Saboda ta ayar nan ta jiya ta ƙarshen wannan sura, saboda ta ayar ma zai sake maimaita mana, zai sake maimaita karanta mana ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce Muhammadu Rasulullah, lalle tabbas annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallama suke tare da shi akan addininsa. Ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanani ga kafirai idan aka haɗu a filin daga. Ruhama'u bainahum, masu jin tausayin juna ne. Kuma malamai suka ce wannan ayan ta yi daidai da wata aya da take cikin Suratul Ma'ida, yuhibbunahum azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Kaga sai siffan su da azillatin 'alal mu'minin, masu kaskantar da kansu ne ga mu'minai, a'izzatin 'alal kafirin, masu daga muryarsu, masu izza ne da nuna isa ga kafirai. Ruhama'u bainahum, masu jin tausayin junansu ne. Tarahum, za ka gan su ruk'an, suna masu ruku'i. Tarahum ruk'an, za ka gan su suna masu ruku'i, sujjadan, suna masu sujada. Ruk'an sujjadan lillahi fi salatihim, za ka gan su suna ruku'i, suna sujjada ga Allah subhanahu wataala a cikin sallansu. Yarjuna rabbahum an yatafaddala alaihim, suna fatan ubangijinsu yayi musu falala. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalan Allah da kuma yardansa, saboda Allah subhanahu wataala ya shigar da su gidan aljanna, yarda da su. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alamomin su da ake gane su da shi yana fuskokin su, min athari sujud, na da guraben sujada. A wasu malamai suka ce ai wasu alamomin da za a gani kamar irin alamar da ake gani a gwiwar akuya. Idan akuya ya tashi ya tsaya, za ka ga wani alama wani wuri kamar ba gashi a gwiwar tasa. To su haka za ka ga alamar sujada a goshinsu, za ga wani alama a goshinsu na sujada. Zalika mathaluhum fi Taura, wannan shine sifarsu a cikin Taura. Wa mathaluhum fil Injil, misalin su kuma a cikin Injila shine kazar'in, kamar shuka ne, tsiro ne aka shuka shi, akhraja shata'ahu, Sai ya fito daga cikin ƙasa, ya fito da gabansa a cikin ƙasa. Fa'azarahu, sai wannan gaban da ya fito ko kuma rassan da ya fitar, rassa da ya fitar suka karfafe shi. Fastaghlaba, yayi kauri. Fastawa ala suqihi, ya daidaita a bisa wannan sandar da take ɗauke da shi. Yu'jibu zurra'a, yana birge manoma idan suka kalle shi. Li yaghiza bihim al-kuffar, dan Allah subhanahu wataala ya bakanta wa kafirai da su. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah subhanahu wataala yayi alƙawari gafara ga muminai wa'inda suka aikata aiki na ƙwarai, wa ajran azima, da kuma lada mai yawa. To wannan ayar malamai sun yi mata fasarori da dama, sun kawo maganganu da dama gaba gaba. Imamu Tabari bayan ya koro maganganu da dama akan matsaluhum fi tawrati wa matsaluhum fil injili, sai ya kawo magana, sai yake cewa wa aula al aqwali fi dhalika bis sawabi qawlu man qala mathaluhum fi tawrati ghayru mathalihim fil injil. Maganar da ta fi dacewa a gabatar cikin maganganu da aka faɗa cewa siffarsu a cikin Attaura ba ita ba ce siffarsu da take cikin Injila, saboda wasu sun ce siffarsu da take cikin Attaura ita ce irin siffarsu da take cikin Injila. Ya ce wa innal khabara an matsalihim fi taurati mutanahin inda qawlihi dhalika mathaluhum fi taura. Labari da Allah subhanahu wa ta'ala yake badawa na siffarsu da ke cikin Attaura ya ƙara inda Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika mathalun fi taura, daga nan labari ya ƙare. Wa mathalun fil injili kuma wannan sabon magana ne. Wa zalika anna al-qawla law kana kama qala Mujahid min anna mathalahum fi at-taurati wal injili wahidan lakana at-tanzilu wa mathaluhum fil injili wa kazar'in akhraja shaqahu. Imam Tabari ya ce da misali a siffarsu da aka faɗa a cikin Attaura ita ce irin siffarsu da ke cikin Injila, to da maganar zai zamto ba za a ce wa matsaluhum fil injili ba, da cewa za a yi wa kazar'in akhraja shaqahu, ba tare da an kawo wa matsaluhum ba. Kawo faɗin sa da Allah ce wa matsaluhum, wannan ke nuna cewa siffarsu da ke cikin Injila daban ce, haka nan siffarsu da ke cikin Attaura shi ma daban ne. Shi ne ce fakana tamthiluhum bizar'i ma'tufan ala qawlihim simahum fi wujuhihim min athari sujud. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa mathaluhum fil injili, wannan aqafi haka yi wa faɗin Allah ta'ala da ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud, liyakuna dhalika khabaran anna dhalika mathaluhum fi at-taurati wal injil, saboda labarin sai ya zamanto wannan misalin nasu ba shi ne misalin su dake cikin Attaura ba. Kuma haka ne Imam Tabari ya ci gaba da cewa hada mathalu darabahu Allah ta'ala li ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan misali ne da Allah subhanahu wa ta'ala da ya buga wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yani annahum yakununa qalilan thumma yazdaduna wa yakthurun. Yace abin da ake nufi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan da Allah ya ce wa mathaluhu fil injili kazar'in akhraja shatahu, ya ce abin da ake nufi da wannan shine ana nufin su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a karon fari su ɗan kankani ne, ba su da yawa, sai suke karuwa, suke karuwa, suka yawa. Fakana nabi sallallahu alaihi wasallam hina ba da bidu'ai ila dinihi da'ifan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fara kira zuwa ga addini, zuwa ga addinin sa, a lokacin yana rauni. Fa ajabahu alwahid ba'da alwahid, sai mutum ɗaya ya amsa masa bayan mutum ɗaya, mutum ɗaya amsa, yanzu a samu mutum ɗaya ma ya amsa. Haka nan suka yi ta karuwa hatta qawiya amruhu, har al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ƙarfi. Kazar'in yabdu ba'da al-badri da'ifan, kamar tsiro da aka shuka shi, kamar shuka ne da aka shuka shi, zai bayyana lokacin da aka ɗauki wannan irin aka je aka shuka shi, zai bayyana gashi nan da'ifan, zai bayyana mai rauni lokacin da ya fito na gan shi ba shi da ƙarfi, iska mai ƙarfi ta zama za ta karya shi. Fa yaqwa halan ba'da halin, sai ya yi ƙarfi Hali bayan hali sai ga wata ya tashi ya tsaya, har ma kaga yayi ƙarfi, hatta yaghliba nabatuhu wa afrahuhu, har sai kaga wannan sandar tashi da ke ɗauke da shi yayi kauri, yayi ƙarfi, sannan kuma rassa da ya fitar su ma kaga sun yi ƙarfi. Fakana hada min asahhi mathalin wa aqwa bayan. Yace wannan shine misali mafi inganci kuma shine bayani mafi bayyana. Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi rahimahullahu ta'ala ya ce mathal ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil Injil maktubun. Misalin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Injila yana rubuce, an rubuta a cikin Injila cewa annahu sayakhruju min qaumin yanbutuna nabata az-zar'i. A cikin Injila an rubuta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita ne daga cikin wasu mutane wadda wannan mutanen suna tsurowa ne kamar yadda tsiro yake tsirowa, ma'ana suna yawa ne kamar yadda idan aka shuka hatsi zai fito guda ɗaya, ko kuma wake aka shuka shi zai fito guda ɗaya, kan ka ce kabo ya yi reshe a nan, ya yi reshe a nan, sai ka ga sun karu sun yawa. To haka aka rubuta cikin Injila cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fito daga cikin wasu mutane wanda suke ɗan kankani, ba su da yawa, za su dinga karuwa, suna yin yawa, suna yin yawa, kamar yadda wannan waken da aka shuka zai fito da kunne ɗaya, ya ƙara fitar da kunne ɗaya, kan ka ce kawai sai ka ga ya mamaye gona ko ina, sai ga shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka zai fito. Su wayannan mutanen da zai fito a cikin su kuma ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da abu mai kyau, suna hani da abu mara kyau. Fastawa ala suqihi ay ala udihi, sai ka ga wannan tsiron ya daidaita akan wannan sandar tashi da take riƙe da shi, alladhi yaqumu alayhi, wanda yake tsaye akan shi, fa yakunu saqan lahu, wannan sandar sai ya zamanto kamar kafansa ne. Fazzar'u Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da aka ce ka zar'in akhraj shat'ahu, mala ya ce azzar'u da ake nufi, tsiron da ake nufi a wannan aya shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa shatu ashabu, rassa da zai fitar a gefe da ake nufi shine ashabu, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kanu qalilan fa kathuru wa du'afa fa qawu, sun kasance ɗan kankani suka yawaita, sun kasance masu rauni suka yi ƙarfi. Fa'ala Allah hadha li Muhammad wa ashabihi radiyallahu anhum liyaghiza bihim al-kuffar. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ne wannan saboda ya bakanta wa kafirai da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi haka ne ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya bakanta wa kafirai da su. Haka nan Imam Tabari ya hikaito labari daga Zuhair, ya ce fa sahabatu khalasat niyyatuhum wa hasunat a'maluhum, fa kullu man nazara ilayhim a'jabuhu fi samtihim wa hadihim. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama niyyarsu ta tsarkaka, ayyukansu sun yi kyau, saboda haka duk wanda ya kalle su za su burge shi cikin siffarsu da shiryarwar da Allah subhanahu wata'ala ya musu. Haka nan Imam Malik radiyallahu anhu yake cewa balagani anna nasara kanu idza ra'aw as-sahabata radiyallahu anhum, labari ya iso mun cewa Kiristoci na ƙasar Sham idan suka kalli sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai su ce, Kiristocin da aka buɗe Sham, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da suka buɗe Sham, yaquluna, suka ji suna cewa wallahi la haula'i khairun min al-hawariyin, wallahi wa'annan sun fi hawariyin alkhairi. Ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin hawariyun ba, idza qala al-hawariyuna ya nahnu ansarullahi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin su. To su kuma Kiristocin Sham din idan suka kalli sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi wa'annan sun fi hawariyun alkhairi, saboda irin siffar su da suka karanta a cikin Attaura da Injila. Fima balagana wa saddaqu fi dhalika, ya ce kuma cikin abin da ya iso mana kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi gaskiya. Mala ya ce fa inna hadhihi ummata mu'azzamatun fil kutub al mutaqaddima.
Lalle wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al'umma ce abun girmamawa a cikin littattafan da suka gabata. Wa a'zamuha wa afdaluha ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wayanda suka fi kowa falala a cikin wannan al'umma, suka fi kowa girma, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma al'allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa wa min hadhihi al-ayati intaza al-Imam Malik rahmatullahi alaihi fi riwayati anhu. Daga cikin wannan ayar ne Imam Malik ya fitar da wani hukunci cewa bi takfirin rawafidi alladhina yanqusuna as-sahabata radiyallahu anhu. Imam Malik ya fitar da hukunci a cikin wannan ayar, yake cewa ar-rawafid, wayanda suke kin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke zage su, suke cin mutunci su, Imam Malik ya ce wa'annan mutanen sun kafirce wannan aya. Yace wa'annan mutanen su kafirai ne, li'annahum yaghidu bihim, saboda Allah subhanahu wata'ala yana bakanta musu da sahabbai, kamar yadda Allah ya ce li yaghiba bihim al-kuffar. Allah subhanahu wata'ala ya haka ne dan ya bakanta wa kafirai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk mutumin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke bakanta masa, wannan akwai alamar tambaya a tattare da shi. Ba komai ta sa yake kinsu ba sai dan sun tsaya a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani da shi, sun taimake shi, sun yi hijira tare da shi, sun aura masa, sun aura da gare shi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu ya bar su yana mai yarda da su, suna mai yarda da shi. To wannan mutanen sai ka ji mutum yana jin haushin su ko kuma yana kin su. To shi Imam Malik ya ce wannan mutumin ya kafirta. Wa man ghaba as-sahabah radiyallahu anhu fa huwa kafirun bi hadhihi al-aya. Duk wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bakanta masa, to ya kafirce wannan aya. Ibn Kathir ya ci gaba da cewa wafaqahu ta'ifatun min al-ulama radiyallahu anhu, kuma da dama daga cikin malamai sun yi muwafaqa da Imam Malik radiyallahu anhu cikin wannan magana da ya faɗa. Kuma ayoyi da dama sun faɗi falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar kuma ya nuna duk aikin mai aiki ba yadda za a yi ya taro sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbu ashabi, wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla Uhud dhahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasifuhu. Lalle kar ku zagi sahabbaina, da ɗayan ku zai ciyar da dukiyar da ta kai girman dutsen Uhudu na zinari, a ce mutum ya malalaki dukiya ta zinari wadda ya kai dutsen Uhudu girma ya yi sadaka da shi, to bai kai rabin mudu da sahabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi sadaka da shi na dusa ba. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dusa dai wannan ya yi sadaka da shi rabin mudu, kai kuma ka samu dukiyar da ta zinari wadda in an mulmula ta ta kai dutsen Uhudu girma, to in kai sadaka da shi bai kai rabin mudun nan na dusa da sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sadaka da shi ba. Kaga tazaran fa ba kaɗan bace, ta fi tazarar tsakanin sama da ƙasa. Saboda haka duk aikin mai aiki ba yadda za a iya taro sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai har ma wani aka tambayi Imam Malik, aka kwatanta, ba na iya tuna sunansa, aka kwatanta shi da shi da Muawiya ibn Abi Sufyan, aka ce wai wa yafi wani? Imam Malik ya ce ghubarun dakhala anfa farasi Muawiyata radiyallahu anhu fi ahadi al-mashahid ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdal minhu. Aka kwatanta wani tabi'i da Muawiya, aka ce wai da wannan tabi'in da wannan da Muawiya radiyallahu anhu wa yafi wani ne? Imam Malik ya ce ƙura da ta shiga hancin dokin Muawiya a lokacin da yake yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi wannan mutumin da kake kwatanta shi da Muawiya. Ba ma Muawiya ba, ƙurar da ta shiga hancin dokinsa lokacin da yake yaƙi tare da manzo Allah, to ta fi wannan tabi'i da kake kwatanta shi da Muawiya. Wannan shi ke nuna maka sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fintinkau, ba yadda za a yi ka taro shi. Saboda haka Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu labarin yadda ya yarda da su a cikin wannan sura. Ai kuna ji, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari a cikin suratul Tauba, laqad taba Allahu 'alal nabiy wal muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah ya yarda da su, su ma kuma sun yarda da Allah. Wannan a jumlace kenan. Sannan a ɗaiɗaiku kuma su ma haka nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu ɗaiɗaiku wanda shi ma ya saboda suka yi rawar taka rawar gani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da suka aikata ba abin da zai cutar da su. Kamar maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Muawiya, a ya faɗa wa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, lokacin da Sayyidina Uthman, wani Bayahude yana da rijiya da ake zuwa a sha ruwa. Wannan rijiyar kuma biyan kuɗi ake, sai zama musulmai suna wahala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sayi wannan rijiyar, aljanna ce makomarsa. Sayyidina Muawiya, a Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya je ya ce zai sayi wannan rijiya. Bayahude ne ce ba zai sayar da rijiyar ba, sai dai ya sayar masa rabi. Da a karon fari cewa ma ba zai sayar ba, amma Sayyidina Uthman ya tula mar kuɗi, sai ya ce to zai sayar da rabi. An san kuɗi shege ne, eh, sai ya taka ka canza ra'ayinka. To haka nan ne, ana nan ana nan, wata rana Sayyidina Uthman ya zo ya ƙara tula mar kuɗi, ya sayar masa da ɗaya rabin ma. Haka nan Jaishul Usra, Sayyidina Usman ya jahaza Jaishul Usra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa wannan magana mai shahararriya wadda ana nan ana karanta ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Babu wani abu da zai cutar da Sayyidina Uthman duk abin da ya aikata na laifi bayan yau. To irin wannan Uthman ɗin nan ne ba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura masa issa ta rasu, ya ƙara masa da wata. Saboda wannan ne ma yake ce masa Dhunnurai, saboda ya auri ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har guda biyu. To irin wannan mutumin, mutum saboda tsabagen tsageranci, mutum ya kalli wannan mutumin sai ya ce ya ci mutuncinsa, ya ce ai duk sun yi ridda bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana bibiyar sa zaka ji yadda yake faɗan falalan wa'annan mutanen guda guda huɗu. Yana daga cikin, ko suna daga cikin mutane guda 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama sunayensu, ya ce wane yana aljanna, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Idan ka zo ka ce daga bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane sun yi ridda ko kuma sun ci amanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan kana ƙaryata waɗannan hadisai da waɗannan ayoyi da suka ce radiyallahu anhu wa radu anhu. To saboda haka wannan magana ce mai hatsarin gaske, wadda na tabbata masu faɗan wannan magana mafi yawancin su ba su san hatsarin ta ba, shi yasa suke faɗa. Da sun san hatsarin ta da ba su faɗi wannan magana. Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nufin abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu mutanen banza ba mutanen kirki ba ne. Ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da mutanen banza suna cin amanarsa har ya mutu ya koma ga Allah bai sani ba. Sai kai ne a yau ƙarshen zamani ka zo ka a wannan zamanin ka ce wai kai ne ka gano sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka rayu da manzo Allah ba mutanen kirki ba, kai da mutumin kirki. Wannan magana ce mai hatsarin gaske, ya kamata a mai da hankali sosai. Ko kai ne a yau aka ce maka babanka ya rayu da mutanen banza, ya mutu ya koma ga Allah bai san cewa mutanen banza ba ne suna cin mutunci, sun ci amanarsa, na tabbata sai inda ƙarfin ka ya kare kai da wannan mutumin. To bare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana magana ce mai hatsarin gaske. Abokanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abota da mutanen banza. Wani mawaƙi yake cewa anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi, fa in kana dha khairin fa qarinuhu tahtadi, wa in kana dha sharrin fa janibu sur'atan. Yake cewa kada ka tambayi mutum yaya halinsa yake, ka tambayi su waye abokansa. Idan abokansa mutanen kirki ne, To wannan kai ma ka je ka haɗu da shi, za ka samu shiriya. Idan abokansa mutanen banza ne, to maza ka nisance shi. To kai ka zo ka ce abokan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sirakanan shi wanda suka ba shi aure, shi ma ya aura musu, ka ce duk mutanen banza ne. Taba mutuncin sahabban manzon Allah ko kuma sukar su, sukar addini ne gabaki ɗaya. Duk wanda ya soki sahabin manzon Allah ko ya ce wani makaryaci ne, ko mutum ya dubi Abu Huraira ya ce ai Abu Huraira makaryaci ne, ko ya dubi wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah ko ya ce Ubay ibn Ka'ab makaryaci ne, sukar addinin gabaki ɗaya yake. Kana nufin kenan wayannan makarantar su suka kawo mana addinin? Wayannan fa su suka yi dakon wannan addini. Alqur'ani da muke karanta ta hanyar riwaya aka same shi, kuma riwayar nan ta hannun sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk makarantar nan, qurra'un nan, idan ka bi salsalar inda suka samo riwayar qira'o'in su, zaka samu ta cike ne ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman irin su Ubay ibn Ka'ab, irin su Abu Huraira, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Zaid bin Thabit. Za ka samu mafi yawanci riwayoyi na ƙura za ka samu ta cike ne zuwa gare su. To idan ka zo ka ce wayannan mutanen makaryata ne, mutanen banza ne, mayaudara ne, sun yaudari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan riwayoyin su ma irin hukuncin da za a musu. Wa bittali ai addinin gabaki ɗaya sai zaman to an rusa shi. Shikenan sai mu bar addinin mu koma maguzanci ko kuma mu koma Christianity. Saboda haka wannan magana ce mai hatsarin gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya haɗa ma mutane da Allah, ya ce Allah Allah fi ashabi, ina haɗa ku da Allah dangane da sahabbaina, kada ku riƙi sahabbaina ku dinga zagin su kuna cin mutuncin su. Amma kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sun kawo da shi abin da zai kasance a ƙarshen zamani. Sai ka ga mutum ne ko tsarki bai iya ba yadda ya kamata, sai ya kama sunan sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci mutuncinsa. In ka ce waye wannan, sai ce ai sahabi manzo Allah. A ɓangare guda kuma za ka kama sunan wani abokin aminin mahaifinsa ka nuna mutumin banza ne, a nan shi ma sai inda ƙarfin sai kare. Saboda haka wannan abu ne mai hatsarin gaske. Saboda haka ala rajmi an fika, sai dai ka mutu, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi, kuma suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna maƙwabtaka da manzo Allah a gidan aljanna. Kamar yadda wasu su a nan gidan duniya ma har a makwancin su wajen kabarin su ma suna maƙwabtaka da manzo Allah, haka nan za su yi maƙwabtaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna. Allah ya dace da mu. To da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan sura ta suratul Fath. Abinda muka karanta a cikin wannan sura ya zama daidai, Allah ya datar da mu ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka faɗa ya zama to kuskure saboda ƙarancin ilimi ko tuntuɓin harshe, Allah ya gafarta mana. Saboda haka za mu shiga suratul Hujurat. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. سورة الحجرات، wannan suranta kenan, saboda abin da ya zo a cikin ta na innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Saboda haka wannan shine suranta. Kuma wannan sura sura ce madaniya, sura ce yar Madina, a Madina aka sauke ta. Tana da ayoyi 18, Kuma jigon abin da wannan sura take karantarwa shine irin abin da surorin Madina suke karantarwa, wadda surorin Madina sun shahara wajen karantar da abin da ya shafi al'ahkam, hukunce-hukunce. Su ne suke keɓanta da wannan. Shi yasa ma malamai suke cewa duk surar da kake karanta ta danci ya ayyuhal ladina amanu a cikin ta, to wannan sura ce madaniya. Ko kuma surar da kaji an ambaci hukunce-hukunce a cikinta, sura ce madaniya. Duk da an samu wasu surori madaniya ne, amma kuma sun yi kama da surorin Makka, kamar Suratul Baqara. Suratul Baqara sura ce madaniya, amma idan kana karanta ta farko farkonta, za ka karanta ayoyi da dama, za ka ji irin abin da surorin Makka suke karantarwa take karantarwa. To ita ma wannan sura, jigon abin da take karantarwa shine irin abin da surorin Madina suke karantarwa na hukunce-hukunce. Kuma wannan sura ta fara ne da wannan kalmomi na ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Wannan malamai suka ce sura ne wacce take ladabtar da muminai, take ladabtar da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan za su yi magana a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma idan za su kasance a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuka ba da gaskiya, kuka yarda da kadaituwar Allah subhanahu wataala, kuka yarda da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ay la tuqaddimu qawlan aw fi'lan bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku gabatar da wata magana ko wani aiki a gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana, kada ku faɗi wata magana, kada ku aikata wani aiki sai wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku da shi, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ku da shi. Wasu kuma suka ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ana nufi ay la tukhalifu alkitaba was sunna, kada ku saba wa littafin Allah alqur'ani, haka nan kada ku saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ka saba wa sunnar Manzon Allah, ka je ka aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarce ka ba, ka wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka aikata abin da Allah subhanahu wataala bai faɗa ba a cikin littafinsa, to ka wuce gaban Allah subhanahu wataala. Shine Allah nan yake hana muminai kada su yi haka, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ai wasu kuma suka ce abin da ake nufi ai la tataqaddamu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kada ku shiga gaban Allah, kada ku shiga gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar aikata abin da ba a umarce ku ba. Allah bai umarce ku shi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarce ku wannan aikin ba. Wattaqullah, saboda haka ku ji tsoron Allah, ku yi masa biyayya, ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Inna Allah sami'un alim, inna Allah sami'un li aqwalikum. Lalle Allah subhanahu wataala mai jin dukkanin ayyukan da kuke aikatawa. Allah yana jin dukkan maganganun da kuke faɗa. Alimun bi niyyatikum af'alikum, kuma Allah subhanahu wataala masani ne dangane da niyoyinku da kuma abin da kuke aikatawa. Mala ya ce wa fi hadha tahdhirun lil mu'minina an yabtadi'u fi ad-din aw yusharri'u ma lam ya'zan bihi Allah. A cikin wannan aya akwai gargaɗi da ake yi wa muminai kada su kirkiri wani abu a cikin addini, kada su kirkiri bid'a a cikin addini, ko kuma su shar'anta abin da Allah subhanahu wata'ala bai yi izini da shi ba. Saboda haka su tsaya inda Allah subhanahu wata'ala ya tsayar da su, su hannu da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Na'am.
An karanta.
Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum. Allah subhanahu wata'ala ya sake kiran muminai wayanda suka yarda da kadaituwar Allah subhanahu wata'ala, suka yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yace la tarfa'u aswatakum, kada ku daga muryar ku fauka sautin nabi, sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana magana amma ku kuna daga muryar ku sama da tashi. To Allah subhanahu wataala yana kiran ku kada ku yi haka. Wannan wasu malamai ma suna cewa Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya raye a yanzu haka, wannan ayan tana nan tana aiki. A ina take aiki? Idan ana karanta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karanta hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kada ku daga muryar ku sama, saboda ana karanta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana karanta ta kamar manzo Allah ne yake magana. Shi yasa ma wani yake cewa ahlul hadithi hum ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ma abota hadithi, makaranta hadithi su ne mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da kuwa ba su abokanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ai sun abokanci numfashinsa. Shine hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suke karantawa, kamar suna magana ne, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye yake maka magana. Saboda kana karanta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: alaikum bi qiyamil layl, fa inna qiyamal layl da'bu as-salihin qablakum wa qurbatun ila rabbikum, wa inna qiyamal layl matradatun lid-da'i anil jasad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce muku ku lazimci qiyamul layli, saboda qiyamul layli ɗabi'a ce ta mutanen da suka gabata kafin ku, kuma qiyamul layli kusanci ne zuwa ga Ubangijinku, kuma qiyamul layli yana korar da dukkan wata cuta da ke damun mutum a gangan jikinsa. To kana karanta wannan, manzo Allah ce alaikum bi qiyamul layli, sai ka ji cewa ba kamar manzo Allah ne yake faɗa maka. To shi yasa suka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga muryar ku sama da muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ana karanta sunnarsa kuma, kada ku daga muryar ku sama da, kada ku daga muryar ku a inda ake karanta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma malaman hadisi suke kawo daga cikin ladduba na wajen karantar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ana karantar da sunnar manzo Allah, ya kamata malami da yake karantarwa, in wani ya magana, to ya dakatar da wannan karantarwa, ya daka masa tsawa. Idan kana karanta littattafan sunna, musamman littattafan ulumul hadith, za ka ji malamai suna cewa duk wanda ya daga murya yana surutu, ko kuma duk wanda yake magana a wajen karantar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to malami mai karantarwa ya dakatar da wannan karantarwa, ya daka masa tsawa. In ta kama ma a kore shi, ya tashi ya bar wajen. Ko kuma wani ya zo yana irin wasu tambaya ta ta'annuti, ko kuma wata tambaya da za ta kawo hargitsi, to ya daka mar tsawa ko kuma ya kore shi ma a wajen. Kamar yadda mun ga Imam Malik ya yi wannan, ko wani ya zo ya tambaye shi Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Ar-Rahman 'ala al-arshi istawa, sai dai shi bai san kaifa istawa, ya Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita. Imam Malik ya ce al-istiwa ma'lum, daidaito dai harshen Larabcin an ce daidaito, duk wani Balarabe ya sani wannan abu ne wanda yake sananne. Wal kayfu majhul, amma ya Allah subhanahu wataala ya daidaita, wannan ba wanda ya sani, shi kadai ya baro kansa. Imam Malik ce wasu aluka anhu biɗa, amma tambayar ka da kai kake tambayar cewa yaya Allah subhanahu wataala daidaita, ce wannan tambayar biɗa ce. Har ma Imam Malik ya kara da cewa wala araka illa rajula su'in, kai kawai imama kallon kai din mutumin banza ne, shi yasa kake wannan tambayar. To ya zo majalisin karanta sunna kuma yana irin waɗannan tambayoyi da basu dace ba. Sai Imam Malik ya ce maza a fitar mun da shi daga wannan majalisi. Kaga ya umarni aka kore shi a wajen. Shi ne la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga muryar ku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tajaru lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd, kada ku daga muryar ku, ku dinga fito da muryar ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka jahri ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashin ku yake daga murya wa sashi. In za ka yi wa abokinka magana kana daga masa murya, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne, shi din na musamman ne. Maganar da ake masa cikin ladabi ake masa, kuma ana kaskantar da murya idan za a masa magana. Idan kuka ci gaba da daga muryar ku kuna yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana, kuna daga muryar ku sama da muryarsa, an tahbata a'malukum, ay an la tahbata a'malukum, kada ku yi haka, Domin kada aikin ku ya lalace. Idan kuka yi haka, aikin ku zai iya lalace. To ana hana ku ne saboda kada ku yi haka aikin ku ya lalace. Wa antum la tash'urun, alhalin ku ba ku san ma aikin naku ya lalace ba. Akwai sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Thabit bin Qais bin Shammas, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin fushi da bacin rai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, me ya same ka ne kake ka bayyana cikin bacin rai da alamun kana cikin fushi? Sai ce, ya Rasulullahi, na kasance ina daga muryata sama da muryarka, ina tsoron kada aikina ya rushe alhalin ni ban sani ba. Shi kuma Sabit bin Qais mutum ne wadda yana da nauyin kunne. Akwai asamam, suka ce nau'i na kurumta a kunnensa, ma'ana idan kai magana baya ji sosai. Duk mutumin da in kai magana baya ji sosai, to saboda haka zai ɗaga muryarsa shi zai maka magana, sai ya ɗauka kai ma kamar shi ne. To idan zai ma magana zai ɗaga muryarsa. Ko irin wannan abin da ake sa a kunne, Bluetooth, idan mutum ya sa a kunnensa kaga yana saurana, ko in zai ma magana sai kaga yana ta ɗaga muryarsa, yana tsammanin kai baka jin abin da yake faɗa ne idan ba ya ɗaga muryarsa ba. To shi ma ya zo da manzo Allah sai zama to yana ɗaga muryarsa sama da muryar manzo Allah. Shi ne yake ji wa kansa tsoro kada aikinsa ya ruguje alhali shi bai sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mar, imshi fil ardi wa anta min ahli aljanna. Saboda haka je ka yi tafiyar ka a doron ƙasa, kai ɗan aljanna ne. Wannan abin da kai ba zai cutar da kai ba. Wa ya Imam Tabari ya hikaito da kissar da ta faru lokacin da wani wafd ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wannan wafdin akwai Aqra bin Habis. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yasta'milahu ala qawmihi, ya sa shi ya zamanto shugaba ne akan mutanensa. Sayyidina Umar ya tashi ya ce, la taf'al ya Rasulullah, kada ka daura shi ya zamanto shugaba akan mutanensa. Sayyidina Abubakar ya ce a daura shi ya zama shugaba, shi kuma Sayyidina Umar ya ce kada a yi. Sayyidina Abubakar ya ce, ma aratta illa khilafati, illa khilafati, ba abin da kake nufi da wannan maganar ta kaface ka saba mun kawai. Sayyidina Umar ya ce shi yana baya nufin ya saba Sayyidina Abubakar, shi baya nufin ya saba Abubakar. To haka suka yi jayayya. Karshe Allah subhanahu wataala sai ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku wa'inda kuka yadda da kadaituwar Allah subhanahu wataala, kuka yadda da manzancin manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ku daga muryar ku sama da muryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tajaru lahu bil qawl, kada kuma ku buɗe muryar ku, ku daga masa murya, ka jahri ba'dikum li ba'din, kamar yadda sashin ku yake daga murya ga sashi. An tahbata a'malukum, ay an la tahbata a'malukum, kada ku yi haka aikin ku ya lalace. Wa antum la tash'urun, alhalin ku ba ku sani ba. Na'am.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina yaghudduna aswatahum, ay innal ladhina yakhfiduna aswatahum inda rasulillah, lalle waɗanda suke ƙasa ƙasa da muryarsu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ulaika alladhina imtahana Allah qulubahum, ay ulaika alladhina ikhtabara Allah qulubahum, wa'annan su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi zukatansu littaqwa, ga tsoron Allah, wa akhlasaha litaqwahu, ya tsarkake musu zuciyarsu saboda taqwa, saboda tsoron Allah subhanahu wataala. Lahum maghfiratun wa ajrun azim. Lahum maghfiratun, suna da gafara daga ubangijinsu, li dhunubihim, Saboda zunubansu Allah subhanahu wataala zai gafarta musu zunubansu. Wa ajrun azim, kuma suna da lada mai girma a wajen Allah. Wai wa thawabun jazil wa huwa aljanna, suna da sakamako mai gwabi a wajen Allah, wadda wannan sakamako kuma shine gidan aljanna. Allah ya sa mana daga cikin su. Na'am.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Lalle waɗanda suke kiranka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama min wara'il hujurati, ta bayan gida, bi sautin murtafi, da murya wadda ake ɗaga shi sama, aktharuhum la ya'qilun, ay aktharuhum laysa lahum min al-aqli ma yahmiluhum ala husn al-adabi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tawqirihi. Mafi yawancin su ba su da hankali wadda wannan hankalin nasu da zai ɗaura su akan kyautata ladabi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka aktharuhum la ya'qilun, mafi yawancin su ba su da hankali. Suka ce wannan ayan ta yi daidai da faɗin Allah subhanahu wataala da ke ƙarshe ƙarshen wata sura a can da Allah subhanahu wataala yake cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kada ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninku kamar kiran da sashin ku yake yi wa sashi. In za ka kira ni, za ka ɗaga murya ka kira ni. In zan kira ka, ɗaga murya in kira ka. To ba haka ake so a kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in za ka kira ni, za ka kira ni da sunana, da gayan sunana. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kiransa da gayan sunansa, sai an faɗi wata kalma ta girmamawa, sai ya ce ya Rasulallah ko ya Nabiyallah, wanda muna gani yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi. Mu'adh bin Jabal yake cewa kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wasallam ala himari, faqala li ya Mu'adh, atadri ma haqqu Allah ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Kaga Mu'adh da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce me? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Haka nan Mu'adh lokacin da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mar dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yub'iduni an-nar. A ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa masa wata magana, me Mu'adh ya ce? Da manzo Allah ya ce masa kuffa alayka hadha, ya nuna mar harshen sa ya ce ka kiyayi wannan. Mu'adh sai ya ce da manzo Allah wa hal la wa hal nahnu mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya rasulullah? Wa hal nahnu mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya rasulullah? Kaga sai ce ya rasulullah, bai ce ya Muhammad ba, sai ce ya rasulullah. Kuma malamai suka ce saboda yadda Allah subhanahu wataala yake girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana karanta alqur'ani ba za ka taba ji Allah subhanahu wataala ya ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sunansa gaya haka ba, sai a gurare guda huɗu. Banda wannan sai dai ka ji ya ce ba ya ayyuhan nabi ko ya ayyuhan rasul. Duk inda kake karanta ya ayyuhan rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah lak, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa. To saboda haka duk inda kake karanta alqur'ani, idan kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, zaka ga Allah subhanahu wataala yana girmama shi. To saboda haka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addini ne, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kambama shi da kambama sunan shi, wannan addini ne. Wannan kuma shine zai sa mutum ya samu daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Na'am.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walau annahum sabaru, masu kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min wara'il hujurat, masu kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayan katanga, suna daga muryarsu suna kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce walau annahum sabaru, da sun yi haƙuri, hatta takhruja ilaihim, Har ka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum, wannan shine abin da yafi musu, ai lakana khairan lahum inda Allah, wannan shine abin da yafi musu alkhairi a wajen Allah. Li'anna Allah qad amarahum bi tawqirik, saboda Allah subhanahu wata'ala ya umarce su su girmama ka. Wallahu ghafurur rahim, kuma Allah subhanahu wata'ala ghafurun, mai gafara ne, lima sadara anhum jahlan minhum min adh-dhunubi wal ikhlal bil adab. Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne, zai gafarta musu abin da ya fita daga gare su saboda jahilcin su, ba su sani ba, tunda a lokacin da suka yi ba su sani ba, amma yanzu tunda sun sani, Allah subhanahu wata'ala zai gafarta musu wannan zunubin da suka aikata, wannan kiran naka da suka yi ta bayan katanga, sannan kuma rashin ladabi da suka yi maka, Allah subhanahu wata'ala zai yafe musu saboda sun yi shi ne saboda jahilci. Rahimun bihim, kuma Allah subhanahu wata'ala mai jin kansu ne, haisu lam yu'ajilhum bil uquba, ta yadda Allah subhanahu wata'ala bai gaggauto musu da azaba ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kiran mu'minai da babban murya, har ma wani daga cikin sahabbai ko daga cikin tabi'ai yake cewa duk inda ka ji Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka kasa kunnanka ka ji, ko dai wani abu ne mai kyau za a umarce ka ka je ka aikata shi, ko kuma wani abu ne mara kyau za a yi maka gargaɗi ka nisance shi. Saboda haka mu ma mu kasa kunnen mu ji abin da Allah subhanahu wataala zai faɗa a wannan aya. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala ta hanyar yarda da kaɗaituwarsa, kuka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin jakadansa, manzansa. In sha'akum fasiqun binaba'in, idan mutumin banza ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, ai fatathabbatu, ku tabbata, kada ku yi gaggawa yanke hukunci. An tusibu qauman bi jahalati, ai Allah tusibu qauman bi jahalati, kada ku yi gaggawan yanke hukunci sai ku je sai ku taba wasu mutane ta hanyar jahilci, bi jahalatin, alhalin ba ku sani ba. Saboda haka ana so ku bi diddigi duk wanda ya kawo maka labari, to kada yana faɗa ma wane ya zage ka, wane ya ci mutuncinka, wane yana ma tuggu, wane yana ma bakin ciki, to ka tsaya, kada ka gaskata shi, kada kuma ka karyata shi. Ka je kuma duk gaskiyar mutum ya kawo maka labari irin wannan, kada ka gaskata shi, kada kuma ka karyata shi, kai dai ka ce to to kawai a wuce wajen. Sai kuma ka je ka yi tasabbuti, ka je ka yi bincike, ka tabbatar da hakikanin gaskiyar abin da yake faɗa. Saboda haka idan kuka aikata haka, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kuna nadamar abin da kuka aikata. Sau da dama mutum zai je kwaso maka labarin wani ya ce ai wani yayi kaza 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 kaza, kai kuma ka harzuka, ka hau zuciya, ka je ka same shi, ayi ba daɗi, amma kuma daga baya aka yi bincike cikin kwanciyar hankali sai a gano fa wancan mutumin kawai mutumin banza ne ya kawo maka labari. Ƙarshe kuma sai ka shiga kunya, ka zo ka fara wani kore kunya da hauka. Ka san wani idan ya maka ba daidai ba, bayan wani ya ziga shi ya zo ya ma ba daidai ba, daga baya idan ya gano abin da ya aikata ba daidai ba ne, maimakon ya janye ya zo ya baka haƙuri ya janye wannan abin da ya aikata maka, sai kuma ka ga yana ɓaɓɓata rai na ganka yana eh. To wannan ba daidai ba ne. Kuma wannan aya da ita ce malaman hadisi suka kafa hujja wajen tasabbuti, suka ce wannan ita ce farkon farin tasabbuti fi ilmin hadisi. Wannan shine farkon tasabbuti a ilimin hadisi. Idan kana karanta ilimin hadisi za ka ga yadda malaman hadisi suke tasabbuti. Ba kawai dan ka zo ka ba su labari cewa ka yi karatu a wajen malam wani ya karantar da kai hadisi kaza, kawai shikenan ka karanta musu su ce a kawai samina wa bana su karɓa. A In ka karanta musu ma sai sun tambaye ka, kai din a wace shekara kai karatu a wajen malami kaza? Sai ka faɗi shekaran da kai karatu a wajensa. Sai su duba su gani shi malamin a wace shekara ya mutu, sai su haɗa su yi muƙarana, su ga shekarun da malamin ya mutu da shekarun da ka faɗa. Shin kai din ka je shekarun da ka faɗa bayan mutuwar malamin ne kai karatu, ko kuma kafin mutuwar malamin ne? In suka ga haka suka tabbatar eh, shekarun nan da ka faɗa zai yi ku haɗu da malamin, sai kuma su yi bincike su ga a ina ne kai ɗin kai karatu a wajen malami. In ka faɗi inda ka haɗu da shi, sai su bincika tarihin malamin, shin malamin ya taɓa zuwa inda ka faɗa ɗin nan ko bai taɓa zuwa ba? Kamar malami yana Kano, sai ka ce kai kayi karatu a wajensa a Maiduguri. Da suka bi tarihin malamin sai suka ga ai malamin ci tun da Allah ya shi ma ya koma ga Allah bai taɓa zuwa Maiduguri ba. To daga nan kaga ka tashi daga aiki. An ce wani mutum ya zo yana ta ba da labarin cewa ya yi karatu a wajen katafaren malamin hadisi Ibn Hibban, yana tsaye yana sauraron shi. Jama'a sun tara shi, sun taru suna ta mamaki, wannan katafaren malami ya yi karatu. Kaga malaman hadisi suna son ulul isnad, suna son ulul isnad. To sai suka zo suka taru a wajensa suna sauraron sa. Bayan ya gama ba labari, kafin mutane su watse, Ibn Hibban ya leko ya ce, "To ku dakata, aka ramaka lawo, yaushe kai karatu a wajen malamin naka?" Sai ya faɗi shekaran da ya karatu. Sai Ibn Hibban ya ce, "Ya jama'a, wannan malamin naku ya yi karatu a wajen malaminsa bayan mutuwan malaminsa da shekara 10. Saboda haka wannan malamin naku ya yi karatu a wajen malaminsa bayan mutuwan malaminsa da shekara 10. Saboda haka sai ku san wani irin karatu za ku ɗauka a gurinsa." To saboda haka wannan aya tana daga cikin ayoyin da malaman hadisi suke kafa hujja da ita wajen tasabbuti, wanda kuma mun ga yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke tasabbuti. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabbai ya zo ya mara sallama har sau uku, ba a yi masa izinin shiga ba, sai ya juya koma. Daga baya da suka haɗu sai ya ce, "Ai na ji sallamarka." Sai ya ce, "Eh, ban shiga ba ne saboda na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'zana ahadukum thalathan falam yu'zan lahu falyarji. Idan ɗayan ku ya nemi izini, ya yi sallama har sau uku, ba a yi masa izini ba, to ya koma. Kila kana cikin wani uzuri ne da baka so ka haɗu da kowa wannan lokacin." To sai Sayyidina Umar ya ce, "La tuqimanna alayya albayyinatu aw adribu dhahrak," aw kama qala. Lalle zaka kawo min hujjar wannan magana taka wanda zai ba da shaida akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, ko kuma ka san me zai biyo baya. Kaga sahabbai a tsakanin su ma suna tasabbuti wajen karɓar riwaya. Sai da aka samu wanda ya ba da shaida, Sayyidina Umar ya ce marto, ba na yi haka ba ne saboda in ci mutuncinka, a saboda mun ga mutane yas'aduna yarkabuna as-su'uda wa dhulul, zamani ya canza, mutane sun zo suna hawa tudu da gangara. To saboda haka duk wanda ya zo ya ce mana manzo Allah ya ce, muna karɓa. Sai ya zama na wanda bai kamata ma su zo su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, sai su zo su faɗa. Shi yasa ne maka haka, kai haƙuri. Kaga Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce idan mutum ya zo ya ce mar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai ya yadda. To sai aka samu wani zamani ya ce idan mutum ya zo ya ce mun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, istahlaftu, sai in sa shi ya rantse. Fa idza halafa, idan ya rantse sai in karɓi abin da ya faɗa. Yace amma sayyidina Abubakar ya bani labari, sayyidina Abubakar ya yi gaskiya, sayyidina Abubakar mai gaskiya ne, shi ba sai na ce ya rantse. To na ga an nuna mun lokaci yayi, saboda haka abin da muka faɗa ya zama to daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka faɗa ya zama kuskure, Allah ya gafarta mana, ko tuntuɓen harce, Allah ya gafarta mana. Na'am. To dukkan masu buƙatar addu'o'i, Allah ya biya musu bukatunsu. Kurakuranmu Allah ya gafarta mana. Ibadojin da muka gabatar, Allah ya amsa mana.
Akwai Malam Aminu da ake tafsir tare da shi, a bai da lafiya, ta sai ya sha.
To akwai Malam Aminu wanda yake zuwa nan wajen tafsiri da tare da su ake komai, an ce ba shi da lafiya, Allah ya bashi lafiya da dukkanin marasa lafiya daga cikin musulmai. Mu da muke da lafiya, Allah ya kiyaye mana lafiyar mu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين اينما كانوا. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا ولاة امورنا يا رب العالمين. اللهم انزل الامن والاستقرار في بلادنا هذه وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.